Bismillahirrahmanirrahim. Uwar miji, babi na 17. Ta gyaɗa kai nuna alamar ta gamsu da abin da na gaya mata. Kabiru ya dafa kanta ya ce mata, daga mamanki ta huta Amira shiga ɗaki ki kwanta kan gadonta. Ta ce to, ta tashi ta shiga ɗakinta ta kwanta. Ya kallon da fuska mara walwala ya ce ban gane amsar da kika bai wa Amira ba. Ni ma na ɗaura fuskata na ce mishi gaskiya na gaya mata. Ta riga ta yi wayo, bai yiwuwa in gaya mata abin da ban tabbatar ba don kar ta raina ni. Wannan tafiyar da na yi daga ni har kai ba son ranmu ba ne, korata aka yi. Ban ga ko alamar fitinar ta ƙare ba tun da gashi ta ce ba ta yafe dawowar da na yi ba. To amma magana guda ɗaya da zan gaya maka ita ce, ban sake barin yara ba zan iya ba tunda na gane ƙarfin zamanmu yanzu yana hannun Baba ne. Kabiru ya harare ni ya ce kina son gaya min baƙar magana Ama, faɗi abin da kike so. Na yi murmushi na ce ba haka ba ne Kabiru, amma gaskiya ne in gobe Baba za ta nishaɗi ta ce in bar gidan ɗanta to ni ma zan bari tare da nawa 'ya'yan. Ya tashi zai shiga ɗakin ya ce in kin gama ina jiran ki. Misalin ƙarfe 3 na daren ranar na tashi Kabiru daga barcin shi. Gani na ya durƙushe bayan ya san muna kwance tare kan gadon shi. Ya sanya shi nan da nan ya wartsake daga barcin shi ya ce yaya dai Ama lafiya? Na ce mishi riƙe ni Kabiru haihuwa zan yi. Cikin sauri ya tashi yana ƙoƙarin sauya kayan jikin shi yana cewa bari in kai ki asibiti Ama. Na ce mishi a'a bar ni kawai ta riga faya ta riga ta fashe Kabiru. Yana tsaye da ni na haihu misalin 3:09 na daren wannan ranar ta Litinin. Yana fitowa ya ƙyanyara kuka. Kabiru sai hamdala yake yi yana cewa daga jin wannan muryar tashi na san namiji ne Ama. Na gode Allah da ya baki namiji da kika haihu a gida. Ya sa hannu ya ɗauki yaron ya karanto mishi addu'o'i. Ni kam na ɗan huta kaɗan na matsa cikina a hankali. Cikin yardar Allah nan da nan sai ga uwa ta biya na yanke wa yaro cibiya na baiwa Kabiru man zaitun da auduga ya zauna ya goge jikin jaririn tas. Ni kuwa sai na shiga toilet ɗin da ke ɗakin shi na yi wanka na gyara jikina. Kafin in fito sai na tarar Kabiru ya gyara komai na wurin ya yi fes tamkar ba a nan ɗakin na haihu ba. Shi kuwa jaririn ya naɗe shi cikin towel. Ya kwantar da shi kan gadon shi ya gaji da kuka yana ta tsotson hannun shi. Na gama wa yaron wanka ina cikin shafa mishi man yara a jikin shi. Kabiru yana kallo na cikin fara'a ya yi murmushi ya ce, wato da gaske Ama barin da kika yi 'ya mace tun da dama haihuwarki gauraye kike yi. Ni ma na taya shi murmushin na ce mishi i ikon Allah kenan. Mun shigo ɗakina Kabiru yana rungume da jariri. Amira tana kwance kan gadona sai na sa hannu da niyyar in gyara mata kwanciya. Sai kawai yarinya ta tashi kamar wacce ta razana. Tana cewa don Allah ki yi haƙuri ba na son wankan ruwan sanyi kina zuba min datti a kaina. Da ƙarfi take wannan maganar. Na ce subhanallahi na riƙe ta ina karanto addu'o'i ina tofa mata. Sai da hankalinta ya dawo jikinta ta fahimci ni ke riƙe da ita. Sai ta yi ajiyar zuciya ta ce min mamanmu ki hana ni wankan ruwan sanyi da su Baba suke yi min suna zuba min datti a kaina. Taɓa ma ki ji. Na sanya hannu cikin gashin kan Amira wanda ke ɗaure da ribon. Ban yi wa Amira kitso ba saboda kasancewar gashin kanta mai santsi ne irin na Kabiru. Tankin magani na ji na yi salati na sanar da Annabi. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba na ce, to ta nan kuma za a juya tun da an rasa yadda za a yi da ni shi ne kuma a ɗauki matakin lalata min abin da na haifa? To wallahi ba zan yarda ba. In zan yi magana a naɗe ƙasa in ba rami an ƙyale ba tunda na lura babu Allah cikin al'amarinta. To shi kenan. A murgina a tafi a hakan na ci gaba da yin kuka shi kuwa Kabiru bai ce komai ba. Sai ya miƙo wa Amira ɗan jaririn ya ce mata ga sabon ƙani kin samu. Amira kalle shi ki gani kamar ku ɗaya. Ta sa hannu ta karɓe shi tana murna. Ta ce la babanmu yaushe mamanmu ta haihu? Ya murmushi ya ce ɗazun nan kin yarda ya yi kama da ke ko? Ta yi dariya ta ce i. Baba sai dai shi namiji ne yanzu kenan su Faruk sun fi yawa. Shi ma Kabiru ya yi dariya ya ce ki yi addu'a za ki ga kun kamo su. Kwanan nan ta ce to Allah ya sa ya ce amin. Kabiru da Amira suna ta hirarsu tamkar bai damu da abin da ke faruwa ba. Ni kuwa na kwanta shiru na lumshe idona tamkar mai shirin yin barci. Takaici ne kawai cike da zuciyata. Na kasa fahimtar me Baba Zuwaira ke nufi da take nema ta tsallake ni har 'ya'yana ta nuna ƙiri-ƙiri ba ta son su, bayan tana sane ɗanta ne ubansu. A fili kuwa yake, shi yana son abin shi.
Kabiru ya katse min tunanina ta hanyar shaida min cewar zai tafi masallaci. Ban kalle shi ba na ce mishi, ka kira min Baba Delu tukunna. Ya ce to, ya je ya taso min ita. Baba Delu ta shigo, ganin jariri hannun Amira ya sa ta yi tsalle tana farin ciki tana cewa, kai barka barka babanmu. Ta karɓe shi tana kallo na ta ce, kai sannu da arziki mamanmu. Iye kin ga min yaro duk wannan rigima da ake yi shi yana kwance shiru yana jiran sai ya dawo gidansu cikin 'yan uwanshi sannan ya fito. Ke ai ni na fasa auren da su Rufa'i da wannan an yi tun da ya yi ta haƙurin zama a ciki sai da ya zo cikin 'yan uwanshi tukunna. Na yi mata murmushi lokacin ne Baba Delu ta kalle ni da kyau ta ce, haba mamanmu ke da Allah ya yi wa irin wannan kyauta me ai babu abin da zai ɓata miki rai har ya sanya ki zubar da hawaye. Na yi tsaki na ce na gaji da masifar matar nan ban san me take nufi da ni ba. Yanzu ita duk abin da take yi har gadara take yi kuma dole ta haƙura da ita. Tunda kana tare da ɗanta amma shi ne ita take so ta sabauta min nawa. Baba Delu ta ce mai ya faru? Na yi mata bayanin abin da ya faru na ce mata sa hannu cikin gashin Amira ki ji. Ta sa hannu ta taɓa na tambaye ta me kika fitau? Ta ce ba shakka tsaki-tsakin magani ne. Na ce to ba Kabiru ya ƙi cewa komai. Da Allah ya kai mu gari ya waye zan nuna mata na san duk abin da take yi. Ina ƙyale ta ne kawai kuma ya isa haka. In ya so ta sa shi ya rubuta takardar saki ya bani. Baba Delu ta ce a'a kar ki haka ki dai ci gaba da haƙurin da kike yi. Wannan abin ba zai yi komai ba wa ya san iyakacin abin da aka yi ba a yi nasara ba. Kafin ta dawo kan wannan 'yar yarinyar. Shi kuwa babanmu ki bar shi ya ji da damuwar da take zuciyar shi. Yanda dai kika kai da ɓacin rai ba ki kai shi ba. Amma yaya zai yi da ita? Ita ta haife shi yau ɗin nan da ya dawo cikin gidan nan da ta je ta same shi ni ban san maganar da suka yi ba. In kin ji irin zagin da ta rinƙa yi mishi abin yana da ban mamaki. Ko motsi ban yi ba, balle ya ce wani abu. Sai da ya ji ta yi shiru ya leƙo ya kira ni ya ce in shirya yara mu tafi tare. Direba ya kai mu su zaɓi kayan ciye-ciyen da suke so a saya musu. Lantana na ce to muka tafi. Ni dai a raina na ce ko da dai Hajiya ita ta haifi babanmu, Allah zai yi mishi sakayya don ba a ce in ka sami yaro mai biyayya sai kuma ka tursasa mishi ba. Saboda ƙoƙari irin na baiwar Allah nan da ta idar da sallar asuba ita da kanta ta shigo ɗakina. Wai ta je ɗakin yara ba ta ga Amira ba shi ne ta biyo ta nan za ta je ta yi mata wanka. Na kalle ta kawai na ce mata ƙyale ta Baba wankan da aka yi mata ba na nan ya wadatar in zan yi muku amfani zai yi. In ba zai yi ba sai ku haƙura tunda na dawo al'amuran gida ya koma tamkar yadda dama suke. Suna da masu yi musu hidima ba su kuma gaji ba. Don haka maganar ma wanka kar a ƙara yi mata. Ta ce yau na ji ikon Allah. Kar in yi mata taimakon tsanin jiki. Na yi murmushi na ce Baba ai mu mutanen Dikko mun fi kowa sanin irin waɗannan abubuwa. Don haka ki hutar da kanki kawai. Na ɗauki jaririn na miƙa mata shi wanda ita bata lura ta gan shi ba. Na ce mata ga wani mijin kin samu. Ta tsaya dakace tana kallon shi da ƙyar ta miƙo hannu ta karɓe shi ta tambaye ni haihuwa kika yi? Na ce mata i, na yi mata bayani sai kawai na ga ta fashe da kuka. Baba Delu jikinta yana rawa tana ba ta haƙuri. Ni kam ban ce uffam ba sai dai cikin zuciyata ina tunanin daga cikin abubuwa biyu ne ya sa Baba kuka, in ma dai takaicin maganganun da na gaya mata. Tunda ba mu taɓa yin haka da ita ba. Ko kuma baƙin cikin ganin ƙaruwar mugun irin da take cewa ba ta son ganin ɗanta tare da su. Muna cikin haka sai ga gwaggona ta shigo ashe Kabiru daga fitowar shi daga masallaci sai ya tura a je a ɗauko ta. Ta zo ta samu Baba Zuwaira tana kuka tana fyace majina. Bayan sun gaisa sai Baba ta ce gara da Allah ya kawo ki Hajiya Mairo. A gaban ki yau ina so Hajiya da ita da mijinta su gaya min abin da suka ɗauke ni da za ta haihu cikin dare amma ba za su taso ni ba in zo in yanke wa yaro cibiya. Gwaggo ta ce Ama ko haƙuri za ki yi Hajiya 'ya'yan nan na yau in ba haƙuri kai da su ba sai su sa ka rinƙa yi maka wani irin kallo. Ta miƙa mata goro tana yi mata wani zancen suka ci gaba da hira. Wannan ranar nan da ƙawayena suka yi a gidan nan ina jin tun bikin Zaliha. Kowacce ta ji labari Ama ta dawo gidan Alhaji Kabiru jiya, a jiyan kuma ta haihu sai ki ganta ta zo gidan. Daga tsakar gida an ji muryar Hajiya Zainab tana cewa, Baba Delu a lokacin nan kuwa Baba Zuwaira tana zaune ƙofar ɗakin Jamila. Ta ce yanzu Baba ashe wannan kafaffen mutumin da aka kora wa su Umma shi bai yarda ba sai da ya dawo gidansu. Baba Delu ta ƙyalƙyale da dariya ta ce a'a, ai ni kafiyar shi ta burge ni. Ta burge ni shi ya sa na ce su Faruk ya yi musu saki uku.
Da wannan sabon nake aure. Gaba ɗaya wurin suka ƙyalƙyale da dariya. Zainab ta ɓalle jakarta ta ce, to ga shi Baba a raba wa jama'a su yi mana addu'a Allah ya ƙara ƙauna tsakanin Ama da mijinta. Suka amsa amin amin, ban dai san nawa ta bayar ba. Hajiya Zainab tana shigowa ɗakina Gwaggona ta harare ta ta ce, ku kam yaran nan Allah ya sa ba kwa jin tsoron fitina. Hajiya Zainab ta yi murmushi ta ce, Gwaggo ba haka ba ne. Ta miƙa mata yaro, Gwaggo ta karɓe shi tana a'a jarumin ne ya zama haka, ai sai kawai in zo in ɗauki yayan shi. Zainab ta yi 'yar dariya ta ce, to Allah ya kawo ku, Gwaggo. Suka shiga gaisawa. Ta miƙa hannu ta karɓi yaro tana kallon shi ta ce, a'a ka gan shi shi ma hancin nan irin na Amira ya ɗauko. Suka kwashe da dariya. Tare da ban dariya sai Zainab ta ce min, ke ni na ga wata can tsaye kamar ƙanwarki, ni kuma ai in dai ba kuskure na yi ba Alhaji Sallau ya ce min wai Alhaji Kabiru ya sake ta ko kuwa sun daidaita ne? Na ce mata i. Ta tsaya tana son jin gaskiyar alamar. Shamsiyya ta ce mata ai uwar gidan ce ta hana ta tafiya. Dama na ji ita Baba tana gaya mishi wai Jamilar ta ce ciki ne da ita. Shi ne shi kuma ya ce bai son a ƙara kawo mishi wannan maganar. Yana sane da irin lokacin da ya sake ta, don haka babu wani ruɗu da za ta kawo mishi. Muna cikin wannan zancen sai muka ji muryar Jummanatu tana ce wa Jamila, ke baiwar Allah ba fa haka ake yi ba, in kana zaman idda a gida kama kanka kake yi. Ba ka rinƙa watsa wa mutane tarkace ko'ina ba, taimake ni ki kwashe wannan tarkacen zan sanya wa mai jego duro ɗin ruwan wanka a nan. Gwaggona ta ce, Hajiya Zainab, Zainabu, ni kam da za ku yarda wankan nan, tunda an yi ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, da kun yi na tawul irin yadda ya yi fentin gidan nan yanzu ku zo kuna banka mishi hayaƙi a gida. Zainab ta ce, to bari in gaya wa Jummanatu. Ta fita tana gaya mata sai Jummanatu ta ce, ina, ai tun da Korau ya dawo gidansu wankan 40 biyu Ama za ta yi, in mun gama wankanmu Alhaji Kabiru sai ya sake fentin gidan shi, ko yaya kika gani? Suka ƙyalƙyale da dariya, ni kam na san Baba Zuwaira da Jamila ba su niyyar barin gidan ranar nan ba, tsiyar su Jummanatu ne ya kore su. Suka tafi ba tare da sun yi wa kowa sallama ba. Irin yadda jama'a suka yi ta zuwa min abin ya ban mamaki, ko da yake tun dama can na san ni mai mutane ce. Hidima kuwa in na ce wacce Kabiru ya rinƙa yi sai dai a yi shiru. Ni kam tsawon zamana da shi ban taɓa ganin ya yi irin ta ba.
Ku yi haƙuri wallahi littafin ne sai a hankali. Kun san yanayin rubutun ni ban sani ba ne masu rubutawa ne ba su iya rubutawa ba. Ko ya aka yi tun da dai ita kamar buga su ta yi. To sai gashi nan dai wani abun ma baka gane me aka rubuta wallahi kawai dai yi kake yi.
Haka nan shi ma Musa ba ka ce Baba Zuwaira ce uwar shi ba. Da kunne na ji shi yana cewa ɗan uwan shi, gaskiya yaya Allah ya taimake mu da ya sanya Hajiya Ama sai da ta dawo gida sannan ta haihu wannan sankacecen yaro. Inda a gidansu ta haife shi ai da mun cutu, tunda dai tarihi ba zai mance da hakan ba. Shi kam Kabiru sai kawai ya yi dariya ya fita. To masu saurare, bari mu dakata.